أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 15 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna uku ko uku ko huɗu, uku ga watan Disamba ya 2017. Insha Allah ta'ala za mu ci cikin tafsirin Suratul Nur. Mun tsaya kan aya ta 50 da nawa? Na'am, 52. Za mu tashi kan aya ta 53. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin munafikai, wa yaquluna amanna billahi bir rasul, wa menene, wa yaquluna amanna billahi bir rasul wa ata'na, thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa hum muridun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin munafikai cewa ga irin sifofin su, suna da daɗin baki cewa mun bi Allah, mun yi imani da manzon Allah. Kullum Allah na maganar munafikai ne domin cutarwar munafikai ga addini ya fi na kafiri. Shi kafiri a bayyane yake, ka san irin zaman da za ka yi tare da shi, amma shi munafiki sai ya fi mumini ma shi a daidaita sahu. Ka gane karatun da shi za a yi sallah lokacin manzo Allah har yaƙi yake zuwa da su, amma ba dan sun yarda da addinin Allah ba, sai da su addinin Allah menene zagon ƙasa. To shi sa kullum Allah bini bini sai maganar su. Bayan da aka faɗi sufofin su, aka da aka faɗi sufofin muminai, to yanzu kuma za a koma kan munafikan. Sai Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suna rantsuwa da Allah matuƙar rantsuwarsu cewa la in amartahum la yakhrujunna, da za ka yi masa umarni a je jihadi za su je, za su fita. Kul ka ce la tuqsimu, ku daina rantsa rantsi, ba'atun ma'rufa, rantsuwa yarin taku ai sananna ce, biye yarin taku sananna ce. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne dangane da abin da ke aikatawa. Da aka faɗi sun ci a baya suka ji, shine suka zo na cewa ya Rasulullah, wallahi da zaka ce mu fita gobe goben nan da mu za a je, domin su barantar da kawunan su. Ka san ce mai wani ne ba jimirin mai kaza aljihu ba jimirin as, ba dai faɗi suna ba, aiki aka faɗi. Amma sai suka zo mana Allah, wallahi abin duk ba gane ba ne ba, ai wato ma'ana kaza kaza, in ma gobe ne za mu je. Shine Allah ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah jahada aymanihim, kokowar rantsuwarsu. Allah ya faɗi wannan ne domin ko da Larabawa mushrikai kafin zuwa musulunci suna rantsuwa da gumaka, amma idan mutum na son ya kai geji a rantsuwa gaba ɗaya sai ce na rantsa da Allah.
Shine jihad aymani. Za su nan ce wallata wal Uzza. An fashe na karatu da za su nan da wannan. Amma yadda mutum na son ya kai gejin na zuwa sai ce ya rantsa da Allah, domin sun san akwai Allah babban. Ai manzo Allah taɓa cewa wani kafir, ya ce masa gumaka na kake bautawa? Ya ce guda shidda. A ce mai ababen bautar guda ne? Ya ce guda shidda. Ce ya suke? Ya ce biyar na a ƙasa, ɗaya na a sama. Sai manzo Allah ce to in baka lafiya wanne kake son ya yayi marashin lafiyar? Ya ce wanda ke sama. In ka shiga wahala wanne kake kira yayi ma wahala? Ya ce wanda ke sama. Sai kana nemo na alkhairi wa kake kira ya baka alkhairi? Ya ce wanda ke sama. Wallahi Allah ce kuma da wannan mana, tunda su ba su da amfani, ka riƙe na saman. Wanne ke sama? Allah. Ka ji malam kafiri ya san Allah sama yake. Mushriki ne ba balarabe, ya san Allah na sama, amma wani na ana jayayya da shi. Sannan ya musulunta shi kenan, ba aya manzo Allah ya ba, ba hadisi ya ba, logically aka buge shi. Tunda abubuwan da ake bauta a ƙasar nan guda biyar ba su amfanin komai, to zubar da su, ka riƙe wancan na saman. Ya ce to an zubar da su. Ina fata fahimci wannan. Sadaka sun yadda akwai Allah. Shi yasa da dama idan Qur'ani zai ba da labarin suka zo da wannan sifa din, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamut bala In ji suratul Nahl.
وعدا عليه حق.
Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nazirun la yakununna ahada min ihda al-umam. Matukar rantsuwa su kenan. Allah ce da munafikai suna rantsuwa, matuƙar rantsuwa na ƙarshe cewa la in amartahum ya rasulullah, da zaka ba su umarni cewa je jihadi, la yakhrujunna, wallahi za su fita. An gane? Kul ka ce la tuqsimu, ku daina rantsa rantsi. An fahimci wannan? Ku daina rantsa rantsi domin da'atun ma'rufa, biyayya irin taku sananna ce, biyayya ce ta baki ba ta kai zuci ba. An fahimci wannan karatu? Su munafikai rantsuwa ita ce babbar ɗabi'ar su, rantsuwa. Shi yasa babu surar da tona asirin munafikai a Qur'ani kamar suratul Tauba. Ai sai yana cewa wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsuwa da Allah suna tare da ku, ƙarya suke, mutane ne matsorata. Yahlifuna lakum litardu anhum fa in tardu anhum fa inna Allah la yarda an alqawmil fasiqin. Suna rantse muku don ku yarda da su, ko da kun yarda da su Allah ba zai yarda da mutane wanda suke fasikai ba. Sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim lituridu anhum faridu anhum innahum rijsun. In kun koma wajen su za su dinga rantsewa, su dinga rantsewa muku an dawo daga jihadi kenan. Dan menene ku kauda kai daga gare su? Allah ya ce a kauda kai din su ainihin kazanta ne. Ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Aka ta dinga tona asirin su cewa akwai su da rantsa-rantse. Me ke jawo munafiki rantsa-rantse? Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu. Wannan rantsuwan suka riƙe shi ne matsayin wata kange a gare su, tunda mumini da annabi da Allah sai ya yarda. An fahimci wannan karatu? To shine Allah ya ce musu ta'atun ma'rufa, ai biyayya irin ta sananna ce. Wannan shine tafsiri na farko. Tafsiri na biyu, la tuqsimu, ku daina rantse rantse, da'atun ma'rufa, da'a wadda Allah ke so sananna ce, irin ta muminai. An fahimci wannan karatu? Ita ce da'a zahiran wa batinan, ya zamanto da kuduri a zuciya da zancen baki da aiki sun yi maka da juna. Waɗannan su ne mumine. Amma su munafikai ai zance a baki yake aiki, amma zuciyar da aikin kuma ya saba. Shi na ce to da'atun ma'rufa, ai da'a wadda ke amfana wajen Allah irin ta sabon manzon Allah, ai sanan na ce kuma ka irin wannan ba sai kuma nan zai ba. Wannan shine tafsiri na biyu, kuma duka aya ta ɗauka insha Allah ta'ala. An gane karatu? Sai Allah ce inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ko da kuna bayyana cewa ku mu'mine ne ko ahalin sunna ne, amma a zuciyarku da kuma a ƙarƙashin ƙasa kuna wa ainihin addini zagon ƙasa ne, in mutane ba su sani ba, shi Allah ya sani. An fahimci wannan karatu? To kaga so da munafikai ma suna ɓoyewa. Ai akwai wani wanda ya ci zaɓe a ƙasar nan, malamai suka kwashi jiki, sai su same shi har gida ana mai murna. Malamai fa na Ahlus sunna, ka fahimci wannan karatu? Suka je har gida ana mai murna, to Allah ya targo, Allah waye, Allah waye. Da ya tashi suka bayani ce to Bari ga ku gaskiya, ni ba zan wa addini aiki ba. Ƙwarai da gaske. Ƙarara ya faɗi, malaman sun sani, in sun ce ƙarya ne zan tona. Ƙarara ya tashi gaban malamai ce to gaskiya magana ni ba zan wa addini aiki ba, ni da constitution zan aiki. To ga wannan ga shi ba sai kuma ana ta bincike ba kuma. Su muna kake ma su faɗi haka ba, su ɓoye ma suke, amma shi ƙarara ya tashi gaban malaman Ahlus sunna ce shi bai zama addini aiki ba, don kuma ma ya san wannan constitution zai bi sau da kafa. To ya gidan kuma kuna da kallon juna kuma. Allah ya sauwaye. Ka san idan musulmi ya lalace mana, in ya lalace to Allah ya kare. Sai Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallu, in ku kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke kansa shine abin da aka dora masa. Wa alaikum ma hummiltum, abin da ke kanku abin da aka dora muku ne. Wa in tuti'u tahtadu, amma fa in kun bi shi to kun shiryu. Wa ma ala rasul illa balagul mubin. Ba kowa ba kowa kan manzon Allah face isar da sako bayyanan na isarwa. Allah ce kulka ce masa ati'u Allah, ku bi Allah, ma'ana ku bi Qur'ani kenan. Tunda Allah ya ba ganin zaka yi balle ka bi shi ba. Ku bi zancen Allah, ku bi abin da Allah ke sa a yi, abin da ke sa a bari a bari. Wa ati'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bi sunnan manzon Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Fa in tawallu, asalin kalmar fa in tatawallu ce, an gane? Fa in tatawallu ce asalin kalmar, domin fa in tawallu in baka san asalin kalma ba sai ka duka ana maganar wa'ansu ne wanda ba su nan in sun juya baya. An fahimci na karatu? Amma asalin kalmar fa in tatawallu, in ku ɗin nan kun juya baya. An gane karatun? Me zai nuna ma wannan? Ya ce fa inna ma alaihi ma hummila wa menene? Bai ce wa alaihim ma hummilu ba, sai ce wa alaikum. An fahimci na karatu? Ashe tawallau din ana magana da wanda suke wato mana alhadirun ne ba alghaibun ba. An gane karatun? Ku ɗin nan in kun juya ba ku bi sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ku sani ba za ku toye manzon Allah da komai ba, ba za ku rage shi da komai ba. Fa inna ma alaihi ma hummilla, abin da ke kansa wanda Allah zai tambaye shi abin da aka dora masa. Me aka dora masa? Ya ayyuhar rasulu balligh wa in lam taf'al wallahu ya'simuka. Shikenan. Ya manzon Allah, ka isar da abin da Allah ya sauka gare ka daga Allah malicin ka. Manzon Allah ya sauko bai isa ba? Na'am. Akwai abin da ya ɓoye? Babu. Yasa malamai ke masa kira da cewa ballagar risala wa adda amana wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Ya isar da manzancin, ba abin da manzon Allah bai faɗi ba. Idan wani ya zo ma da wani abu kuma a yau sai ka tambaye shi, manzon Allah ya zo da wannan abun? A to kai aka ka zo da shi? Eh to ai mana ganin ya dace ne. Okay, shi manzon Allah akwai abin da ya dace wanda bai faɗi ba kenan. Kun gane karatun? Akwai abin da ya dace manzon Allah bai faɗi ba, ka yarda da wannan? Sai zai ce a ba haka. To ina yake? To ka shi kenan an rusa shi. Duk abin da ya dace a yi ya faɗi, duk abin da ya dace a bari ya faɗi, ya gama. Shi yasa a filin menene wajen aikin hajji me yake cewa mutane? Har ballagtu, shin na isar? Suna cewa na'am. Shi kuma yana nuna wanda ya aiko shi a ina da aka ce har ballagtu, sun ce na'am, sai ce Allahumma shahad, Allah kaji sun ce na isar. Ina ma ta fahimci wannan karatu. So fa inna ma alaihi ma hummila, abin da Allah ya dora masa shi ke kansa kuma ya isar. Shi sa yanzu cikin mu ba mai bin manzon Allah bashin kusisi babu. To wa alaikum me ma hummiltum, ku kuma abin da aka dora muku shi za tambaye ku. To yanzu ake yi bashi, mu ake yi bashi. Kowanne cikin mu na Allah na bin shi bashi, manzon Allah na bin shi bashi. Allah na bin ka bashi shawa ma khalaqtul jinna wal insa ma uridu minhum min rizqin, man halicci mutum da aljanu sai don su bauta mani. To kana bauta mai dan? An fashin nan karatu? Shin ka ma masan me ma'anar ibada din ma bauta tukun? Me bautan Allah? Sai sallah.
Azumi, zakka. Wannan shine bautar Allah. Mai ibada ismun jami' menene? Likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Suna ne wanda ya tattaro duk abin da Allah ke so kuma yarda da shi, sunansa ibada. Allah na san kasuwanci ko bai so? Eh? Ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Wa halallahu. Allah na san aure ko bai so? Yana san ya aure ko bai san ya aure? Ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Okay, a shi kasuwanci menene? Aure fa? Kaji. Haihuwa ba? Kul inna salati wa mahayaya wa mamati la sharika la. Ashe duk rayuwar mu'minin ibada ce, duk rayuwar musulmi ibada ibada ne. So ka ware wani abun ka ce to ai wannan tsakanin mutum ne da Allah, wannan kuma tsakanin mutum ne da mutane, wannan ba magana addini a ciki, ƙarya kake inda musulmi kake. Ai cewa ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi, wacce nake ya ce ba'da kafa, ya ce ai a shiga musulunci gaba ɗaya. Shi yasa suke cewa da turanci Islam means total submission, total, not partial, ba partial ba ne ba, total, totality, the real meaning of totality, ma'ana gaba ɗaya na rayuwar baki da ibada ce. To shi sa idan rayuwar ka tafi da ta yadda ka so, yadda ka ga dama, ko da zaman ka da iyalinka ne a masallaci ka tada iqama kamar da ka san ladanin maka na tada iqama. An fahimci wannan karatu? Wajen karatun Qur'ani ka dinga karatu kamar Huzaifi, sai da ƙarshen karatu kenan ko? Amma aka zo gida wajen iyali ka ci mutuncinsu, ka wulaƙanta su, ka tsine wasu musu da iyayensu, to za ka ansa kweri, domin zaman ka da sa ibada ne. An fahimci na karatu? Wajen wa'azi ka ja aya, ka ja hadisi, kamar sammai za su sauko. Amma idan ka je kasuwa ka yi cuta, ko ka je ma'aikatan gwamnati ka yi cuta, to akwai matsala, baka soke wannan ka dora maka ba. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu, in kun bi shi kun shiryu. Wa da shi da wa? Na'am, okay, da sabon shi ko? Da sabon shi ne wa in tuti'u. Abi ce wa in tuti'uhum ba, wa in tuti'uhu shi kadai ne, ma'ana shi kadai za ku bi ku shiru. Duk wanda ka bi ba shi ba ka bace, kowa yi shi wa. Da manna Allah zai ce a gabas, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai wani sahabi shi a yamma, in ka bi sahabin sunan batacce. Sahabi ba sahabi magana shi sama da manna Allah ka bi shi ka bace, to balle kuma wa gairuhum. Ka fahimci wannan karatu? Sai Allah ya sanya arzikin duniya da lahira maqarunatan bittiba'ihi, an gwama shi ne da bin manzon Allah. Yasa manzon Allah, hadisi Abdullah dan Mas'ud, manzon Allah ya ja layi a ƙasa ka ko hatta khattan ko wa khatta an yamini khututan, ya ja layuka daga dama kuma ya ja su daga hagu, sai ya dora hannu a wannan da take ce anna hadha sirati fattabi'uhu wa hadhihi subul ala kulli sabilin shaytan yad'u ilaiha. Ya ja wannan layin na tsakiya da ya miƙe ya ce to wannan shine tafarki na, a miƙe yake, ba kwade-kwade a ciki, ba balulluɓa, ba abin da ba a faɗi a masallaci sa cikin ɗaki, babu shi. Ka san wani addini ma ba kuma yake ga mutane ba, wai mutanen kala-kala ne, wai akwai amawa, akwai khas, akwai khawasul khawas ma. Kaga wannan 410 ne, 410 ba 419 ba. Shi tafarkinsa guda ɗaya ne kuma ƙarar take. Sai ce to sai manzo Allah ja wasu layuka a gefen wancan babban layin don ya nuna ma cewa suna cikin wannan layin ne. Ya ja layuka daga dama, wasu daga hagu. Shauran na hanyoyin daga nan suka hito, amma kowanne akwai shaidan da ke kira zuwa gare shi. A shauran na hanyoyin cikin ina suke? Cikin musuluncin. Cikin musuluncin za a yi su, amma ƙoƙarin su su nuna cewa su ma su ne suna takara da manzon Allah.
Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ce wa ma'anar rasul illa al-balagul mubin. Ba komai ke kan manzon Allah ba face isar da sako bayyanan na isarwa, kuma manzon Allah ya isar. Shi yasa kuma yake cewa utitu jawamil kalim, Allah ya bani kalmomi cikakku, abinda ni zai awa 3 ina faɗi kafin ka gane, manzon Allah ya faɗi cikin minti 1 za ka gane. Sallallahu alaihi wasallam. Cikin minti 1 zai bani ka gane. Kana ina wani zai ce ya rasulullah, ya ce na'am, matata ta haifi yaro baki. Shi abin da ya kawo shi kenan, matar shi ta haifi yaro baki. Me yake faɗi kenan yanzu? Shi bai ce ba kaka ce shi ne ta haifi baki a matsayinsa kuma na balarabe, walidin wa ma walada, balarabe kuma irin na Madina da ma Sudan ne, sai kuma ga yaro baki. To amma sai ta baki ya shiru. To da yake manna Allah ya fi kowa ƙwarewa, sai ce wa hallaka min iblin, kana da raƙumma? In kai da shi a an ce mata ta haifi da baki, kuma mai kama ganin raƙumma nan wurin kuma yanzu? Hawa malam, manzo Allah ne wa. Kana da raƙumma? Ya ce eh. Ce fama alwanuwa, me kana raƙumma? Ya ce humur, jajjaye ne. Ya ce fa har fiya min Azraq, cikin raƙummar akwai wanda yake da raɗin baki da jaka nan? Ya ce akwai su da yawa. Ce to su kuma yana suka samu wannan bakin? Ya ce to ta yiwu cin kakannin su can. Akwai wani baki ne aka samu can cikin kakannin. Ya ce to aka ba ta yiwu kakannin ne. Da Allah an bani manzo Allah zai bani bayani da Allah. Inda kai da ce to a ga kira matar, a ga kira ta, ke yake abi bakin da ya kai to ba wahala. Don balagul mubin sako ne aka ce isar kuma bayyana ne kille ali yake isar saƙon. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa'ada Allahu alladhina amanu.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Allah yayi alƙawari ga masu imani a cikin ku, wanda suka yi imani ba za kan imanin kadai ba, wa amilu saliha, suka aikata ayyuka kyawawa, la yastakhlifannahum fil ard, wallahi Allah zai shugabantar da su a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama yadda ya shugabantar da wanda suka gabace su, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma wallahi zai tabbatar musu da addinin su da ya yadda musu da shi. An fahimci nan karatu? Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma bayan tsoron da suke ciki Allah zai musanya musu da aminci da kwanciyar hankali. Ya abudunani la yushrikuna bi shay'a, suna bauta mani ba su hada ni da kowa. Wa man kafara ba'da zalik, duk wanda ya butulce bayan wannan, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Imam Abu Aliya rahimahullahu ta'ala ya ce dalilin saukar wannan ayar, wani sahabi ne ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, ce ya Rasulullah, muna Makka cikin tsoro muke da wahala, mun zo Madina ma kullum muna tare da takuba a rataye, Can ba mu kwanta zauna lahiya ba, nan ma ba mu cin kwanciyar hankali. Mu yaushe za mu samu mu zauna lahiya ne hankali kwance? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku yi haƙuri, kuna gaggawa ne. Wallahi wannan lamarin sai ya cika har za a sata yasiru raqib min Sana'a ila Hadramut la yakhafu illa Allah wa dhibu ala ganamihi. Sai mutum ya taso daga Sana'a zuwa Hadramut, jihohi ne masu nisa da junansa cikin ƙasar Yaman, kuma wanda suke tsakaninsa akwai duwatsu. Sai mutum ya zo yana musulmi ya tafi lahiya lau, bai tsoron komai face Allah, sai kuma kirkeci kila dan dabbobinsa, amma tsoron za a taba shi dan addininsa babu. Addini ya riga cikin lokacin addinin zai ƙarfi. To sai Allah ya saukar da wannan aya. To shi Imam Abu Ali ya ga shi ba sahabi ba ne ko shi tabi'i ne. Yanzu wannan riwaya ta shi ta zama to me kenan? Mursal kenan ko? Mursalin riwaya ne. Ka kenan mursalin riwaya kuma bai cikin ingantattun riwayoyi ko? Amma Imam Hakim An-Naisaburi sai ya ruwaito karatun da isnadi musuli, wanda ya mai da karatun lafiya lau ta bakin sahabin manzon Allah. Sai ya ce hadisi ingantacce ne. Hafizu Zahabi shi ma ya tabbatar da wannan hadisi zai tabbata. Sai Allah ya sauka da ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah ya yi alkawari ga wanda suke imani a cikin ku, amilu saliha, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Ashe imani baya amfani cikakken amfani sai hada da me? Aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai bai amfani sai hada da me? Sai da imani. To la yastakhlifannahum fil ard, wallahi wannan lamun taran zuwa ce bayan da shi Allah ya alƙawari kuma sai rantsi. Ka ko da alƙawarin ka dai ai ya wadatar, tunda inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai tada alƙawari yayi, amma kuma sai Allah da rantsuwa ce la yastakhlifannahum fil ard, wanda suka imani cikin ku suka aka ta aika da ƙwarai, wallahi Allah zai shugabantar da su bayan kasa. Ba maganar zama lahiya ba, har bayan kasan ma sai shugabanci bayan kasa, kowa sai ya bi su. Wannan alƙawari ittifakan ya cika, kuma yana tabbatar da manzancin manzon Allah. Ta yaya cika? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da musulunci ya ci Makka da Haibar da Bahrain da Yaman da Jazirar Arab gaba da. An fahimci na karatu? Yanzu duk waɗannan wuraren sa abin manzon Allah ya ce shi za a aiwatar. Da manzon Allah ya mutu, an ce ba ce ya mutu ko? Da ya faku kuma da ya wafati, ka ji iskanci malam malam karara mutane kai zama toshi ke ba Garba da dalili. Wafati Hausa ce? To me wafati? To buga man da Hausa me wafati? Faku aljani ne ɓoye. To in bai mutu ba kabarin kakan kake zuwa Madina? Ko ma har ga wani zashi Madina ce kake ka gida wani manzo Allah yana ina a kabari, to kai ka cusa shi mai mutu ba? Da manzo Allah ya mutu sallallahu alaihi wa sallam, babban abokinsa, babban wazirinsa, fani ithnaini zo ma fil gari, sai mutu shine khalifa. To sai addini zai yani tintintin haka nan, a ne mutum tsayayye ne ya ce ba dai da raina ba, duk wanda suka dinga wani abin nan duk aka dawo da su, ko kabi ko kuma abima. Kan ka ce shekara 2 komai ya yi saiti, har ma ya tada rundunoni guda uku. Khalid ibn Walid Saifullah Masalul ya ce doshi ƙasa Farisa. Abu Ubaidah ibn Jarrah ka doshi ƙasar Sham, Syria. Ya ka ce Sham a lokacin ana nufin da Syria da Lebanon da Palestine duk Sham ce. Sana Amr bin As je ka Misra. Sai na baka bai bar duniya ba sai da Khalid bin Walid aka fara gamawa da wani ɓangaren Farisa. An fashe na karatu? Abu Ubaidah bin Jarrah an kama Damascus, ba ma Damascus ba, an ketara Iraq ya kama Basra. Sai Abubakar na raye. Shi ga Amr bin As an riga an danno Misra, an fara aiki. Allah ya karɓi sai na Abubakar. An ƙara ya kuma ƙara ya ba. La yastakhlifanna fil ardi, ya tabbata kuma ya tabbata ba? Ya tabbata. Da zai mutu ya wasici da babban abokinsu na uku, Na manzo Allah ce da tare da ku za mu rayu, tare da ku za mu kwanta. Abubakar da Umar, in ka je inda manzo Allah ya kwanci ma za ta da suke. Kaga wani na huɗu tare da su? Babu. Alƙawarin manzo Allah ne. Umar al-Faruq, wanda kullum na matsaye yake, wanda ma salaka Umar fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan ghairi. Idan Umar ya hau kan titin Bishop ɗin nan, to shaytan sai ya sashi dai biyo nan wajajen ba. Amma shaytan Iblis da ka sani, saboda aka shi ma aka ci gaba da aiki, aka yi da saka Farisa gaba da aka cinye su tas. Khalifancin sana Umar, wuraren da suka rage a Iraki da Sham da su Oman da duk an gama da su. Shi ko Amr bin As a Misra, ana gama da Misra ma an danno an yi wannan wajajen. Ba ba zo kasa ku ba, kada ka ce mu an zo. Bai kada ni zai na ma larabci ana fassara ma. A ce to waɗannan su ne kakannin suka kawo musulunci daga Saudiya. Ƙarya ne, ba sahabin da zo Najeriya. Yauwa, da maka gane karatun, ba sahabin da zo Najeriya. Sai na Umar shekara 12 ana wa addinin Allah yake, kowa ya biyu ya mutu. La yastakhlifannahum fil ardi ta kara tabbata. Sai ga Uthman Faruq, dattijo ma haddasa alqur'ani, shi kuma aka ci gaba. Shi bai tsaya ba, da yamma da rundunoninsa sai da aka shiga Turai, aka yi Spain, Andalus, ina 'yan Barcelona da Real Madrid da Atletico Madrid da wa kuma. To wannan ƙasar an gane sabon manna Allah sai da suka kai shi za ga har yanzu gine-gine suka kama masallatai masallatai da gine-gine. Civilization ne da musulunci ya kai gare su. Kuma da ya gabas da rundunoni ba za ba sai da suka kai har China, har China. Sai na Usman kenan shekara 10. La yastakhlifannahum fil ardi ta kara tabbata. Aka kashe shi, sai na Ali hau, shi ma shekara 6 ya iyaka abin da Allah ce zai yi kafin tuntunu su taso. A gaurin Allah ya tabbata. Yasa malaman tafsiri ke cewa lastakhlifannahum fil ardi ɗin nan ana maganar sahabban manzon Allah ne. Wa suka ce a kubula biye da nan, ba sabon manzon Allah kadai ba, duka wanda suka kan imani suka aiki da ƙwarai, Allah sai ya dora su bayan kasa. An yaka ko ba haka ba? An yi. Ina kake da Salahuddin Ayyubi? Sahabi ne? Ba sahabi ba ne ba. Ina kake da Umar bin Abdul Aziz? Sahabi ne? Ina kake da Sheikh Usman Dan Fodiyo? Ina kake da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala? Ina fata mun wannan karatu. Ashe alƙawarin ta tabbata kan duk masu imani ne da ake na ƙwarai. In kun samu matsala to matsala ta ku ce, amma duk matsalar da za ku samu dai, la tazalu ta'ifatu min ummati alal haqq mansurun. Ba za a rasa wasu jama'a cikin al'umma ta suna kan gaskiya, Allah zai riƙa taimakon su. La yadurru man khadalahum wala man khalafahum. Ko ka wulaƙanta su ko ka saba musu, bai cutar da su. Za su ci da addinin Allah aiki hatta ta kuma sa'a, hatta sha alƙiyama. Allah ka samu na cikin su. Shine Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihah la yastakhlifannahum fil ard. Sai malamai suka ce to wadancan halifofin guda huɗu shekaru 30 suka yi. Sai daidai da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al khilafatu ba'di 30 sana thumma takunu mulkan. Manzon Allah ce khalifanci a bayana shekara 30 zai. Abubakar yayi biyu, Umar yayi 12, nawa kenan? Usman yayi 10, 24 kenan ko? Aliyu yayi 6, ta 30 yayi. To daga nan kuma sai a sai kuma mulki kuma za ku ta ganin mulki kala kala. Wani mulkin ya zo da adalci, wani kuma na koran ma'aikata za a yi. Eh, wani mulkin za a taskiri ne, a taskiri ne hasan kore ka tun ba kai laifi ba san gano laifin ka. Don ka'ida manilta masa aiban wajada, ka'ida kenan. Duk wanda ke nema aibin ka sai ya gano aibi wata ka kai ba annabi ba ne ba. Duk wanda ya sama ido nema aibin ka yake, wata sai gano aibin, ko da spelling ne ce to ga nan ba spelling, je ka har sallame ka. Mulki za ku dinga gani kala kala, a yi na adalci, a yi na zalunci, haka za shi tafiya.
To sai manzo Allah ya hadisi a Bukhari da Muslim cewa la yazalu amrun nasu madiyan ma wallahum 12. Lamarin mutane ba zai gushe ba, yana tafiya daidai ma dama akwai mutane 12 suna masu shugabanci. Mutane 12 nan sai mutanen ka shi a suka so suka ce kaga mu ne ai isna ashara, ai limamai ne guda 12. Malamai suka ce ƙarya kuke matsayata, ƙarya kuke. Ittifakan hudun can suna ciki, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Sauran guda takwas manna Allah bai ce za su a jerewa, ana iya su zamunna daban-daban, amma ka'idan kulluhum min quraishin, dukkan su qurayshawa za a yi. Kuma ittifakan cikin su akwai Imamul Mahadi, Mahadi na sunna ba nasu ba, don mahadi na sunna daban yake, nasu daban. Mahadin sunna sunansa ɗaya da manzan Allah, sunan babansa ɗaya da baban manzan Allah, kinaya sama ɗaya da manzan Allah. Yadda manzan Allah ke Abu Qasim, shi ma Abu Qasim ne. Shi go nasu mahadin shi ya yarga ma zuwa yi ya shige ƙasa nasu ba da yake shi shaki ne. Sai wai da zai ta sai ta da original Qur'ani, ka san dai wannan mugu ne wallahi. Wai sai ya bar duniya da wai wannan jabu ne, wai wannan yanzu na hannun mu jabu ne. Shi mahadin nasu ya ɗauki original ɗin da yake mugu ne ya shige ƙasa da shi. To kuma shi ba zai hito ba sai an yi wata zunubi, an yi wata sabo, ana tuzna tuzna ce sannan zai hito. In ba ana bin Allah ba zai hito ba wallahi. Haka yake rubuce, kada ce ma billahi la ilaha illallah, haka yake rubuce. Shi yasa za ka suna ta zina tuzna ce ai da sunan wani aure mai sunan shi ma to ka gani eh wai a yawaita zunubi dan ya hito, sai ya zo da original din, sai a je wadda jabun. To mu ko mun san cewa Qur'anin nan shine original tun lokacin manzon Allah. Da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. La ya'ti batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun. To malamai sun tifaki guda 12 ɗin nan za a samu zamuna mabambanta, amma dai hudun can na ciki, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, kuma Imam Mahdi na ciki. An fahimci wannan karatu? Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce la yastakhlifannahum fil ard, zai shugabantar su a bayan kasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da suka gabace su. Su a suka gabace mu? Bani Isra'il. An fahimci wannan karatu? Ya muka yarca bani Isra'ila Allah ke nufi a nan? Sai ka yi sauri sai ka je su kasasi. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum sai ka ya kuma wa nuriya wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdurun. Aka karara fito da shi, ya ce muna nufi wanda aka dan kuma da su a baya mu yi masa ni'ima, musun ya su shi ne shugabanni. An fashe na karatu? Sa'annan mu tabbatar da su, mu nuna Fir'auna da Hamana abin da suke tsoro a hannunsu. Ashe kaga bani Isra'ila ne kamar stakhlafa alladhina min qablihim. Har ila yau suratul Arafi sai da shi ma wa awrasna alqawma alladhina kanu masharik al-ardi lati barakna fiha, menene kalimatu rabbika ala bani Isra'ila bima sabaru. Sai ga ma kana sanu Fir'auna wa qawmuhu ma kanu ya'rishun. Allah ce sai muka gadau waɗanda aka wulakantar da su bayan ƙasa, muka gadar da su gabashin duniya da yammacin duniya, wanda muka sanya mata albarka. Kalmar wata shiga kan bani Isra'ila. Ashe kamar stakhlafa alladhina min qablihim, ashe bani Isra'ila ne. Kuma manzo Allah sai hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, manzo Allah ce inna Allah zawa lil arda fara'aytu mashariqaha wa magharibiha. Allah ya tattaro man kasa gaba ɗaya tun daga mahudar rana har mafadarta duk na gansu. Wa sayablugu ummati ma zuwiya li minha. Al'umma ta kuma mulkinta sai ya kai duka abin da ka nuna man bayan kasa, ko ba jima ko ba daɗe. Da na bar ganin waye Trump ne, Trump ko me wancan na iska Donald Trump mahaukaci, da na bar ganin yana wata wani hauka, yana ta wani cika baki, ƙarya yake. Ko suna so ko ba su so, wallahi sai kalmar la ilaha illallah an daga tutar ta kan White House. Manala ne faɗi. Ka san White House ko? To kalmar sai kaga tutar la ilaha illallah kanta, ko muna raye ko ba mu raye, dan manzo Allah faɗi kuma sai ta tabbata. Shine kamar stakhlafa alladhina min qablihim. Allah ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum.
Kuma Allah zai tabbatar musu da addinin da ya yarda musu. Wani ne addinin da Allah ya yarda da shi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum al-islam. Musulunci shine Allah ya yarda da shi addini. Duk wani addini da ba musulunci ba sunansa hayaniya. An mace na karatu? Hayaniya ne da kuma gayyan na gayyaro. An fashe na karatu? Addinin da Allah ya da shi shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra Islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al khasirin. Allah ce zai tabbatar da addinin musulunci. Hadithu Ubay dan Qabin, manzo Allah ya ce Ubay dan Qabin ya ce Bashir al umma, ya Ubay ka al'umma ta bishara bis sana war rif'a wad ɗin wan nasra wat tamkin fil ard. Kai al'umma ta bishara da alkhairai masu yawa, da ɗaukaka, da ɗaukaka addini, da samun bunƙasa, da tabbata a bayan ƙasa. Faman amila minhum amal al-akhirah lid-dunya lam yakun lahu fil akhirati nasib. Amma ka ja musu kunne, duk wanda ya aiki irin na lahira don ya samu duniya cikin su, to lahira aikin banza zai tashi. Allah ya kiyaye. Mun ji jan kunne mun Allah mana alaran momi. Na'am. Ka zo jan baki kana ta karatu kamar su da yasi, amma ba dan Allah ba, da ce kawai Allah mun cin zan bashi diyata, to shikenan ladanka kenan, lahira baka da komai. Musabaka zaka je ba dan Allah ka je ba. An gane karatu? Ba dan Allah ka je ba, ka je ne don neman suna, don ka ci mota. To ko ka ci motan ko baka ci ba, lahira baka da komai. A to ga ta malam, to domin za a je musabaka kenan? A je dan Allah. Ya za a je dan Allah? Za a je ne domin a nuna kyawun alqur'ani, a kwadaitar da wanda ba su karanta qur'anin ba su ji su ma suna so. Wannan shine dan Allah. In ka ci mota to nurun ala nurun kenan. Baka ci mota ba, nurun Nana. Ba faɗuwa. Kaga da manzo Allah cewa wani bishara sai ce to a ja kunnen mu, aikin lahira kada a yi shi don duniya. Ko maka kama karatu ko ina ko ina kai ne majalisi, amma dan a saka cin kwamitin alhazai ne, ko na baka kujerar Makka, ko dan aka zo ba da zakka a baka, to duk majalisin ka jahannama zaka. Aikin manna ne. Kai dan Allah. Wanda zai baka zakka ya ba da, mai wanda bai ba da ya ci abin shi, me to me matsala? Zakka ma na ake badawa da har zaka aiki addini da baka zakka nan suke badawa. Duk wanda baka 5,000 sai ya ji kamar ya wa annabi salati, wanda ya baka 5,000. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce menene? Wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Bayan tsoron da suke ciki, Allah zai maye musu gurbin tsoro da ainihin aminci da natsuwa. Har gobe Makka da Madina na cikin aminci da natsuwa har gobe. Don Makka da Madina ne ba kulle daki, ba kulle gida na kwanta kwana kulle ba kulle. Makka da Madina ne da ya samu gidan da ke da garejin mota ko ko gida ke ajewa. Makka da Madina ne za ka yi fakin mota baka ma cire ki baka ma kashewa. Ka je sai ka daga nan sai ka je filin ƙwallo a ƙasa, mota na nan tana ta slow, ka jarraba ka ganin ka isa nan. Ka kulle ba ka gare. Makka da Madina ne mutum za shi gida a shagon shi bai kullewa, sai da ɗauki ɗan rawani ɗan lola kan tebur, alaman bai nan kenan. Kuma abin da zai faru, rawani nan ɗora ƙur'ani. Ka gani in ba su gaba da kai ba, ƙur'anin ma su fara sace tukun. Allah ya sauwaye. Allah ce ya abuduna ni la yushriku bi shay'a. Bayina da zan wa wannan 19 ta arziki suna bauta mani ne, ba su hada ni da komai, ba su shirka. An mace na karatu, kada ya shirka jama'a. Duk bala'in da zai faru gare ka, kada ya shirka. Eh to an ce muna neman aiki ne, amma muna son mu samu. Akwai wani malami can gangare, an ce shi dai ba duba yake ba, carbi yake ja. To wa ya sa shi ya carbi? Wa ya sa shi? Kage za ka je kai shirka ba kenan. Wani ma dan lalacewa, wai dan mace zai shirka.
Ni ina ganin wanda ya shirka don ya samu kuɗi, an fahimci na karatu, gara shi ma da wanda ya shirka don ya samu mace. Ni ba ina ga ana ma kuma tunanin duk da yan wuta ne, yan wuta ne, mushrikai ne, amma an ka samu kuɗi ya ka dan shana. Amma kai shirka wai dan ka wai wata yarinya ta soka, eh wallahi tun da na gabata so na, to wallahi ni duk yadda ra'ayi ko sai ta so ne, to uwarka ce? Mahaifiyarka ce, dole ka so ta, kuma dole ta mata soka. To ita wannan ba wai dole sai ta so shi, sa ka sai ya shirka. To muminin ƙwarai bai shirka. Masu dan jabalin suna haye da manna Allah akan jaki. Manna Allah ce ya mazu bin jabalin, ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika. Na ansa ma ya Rasulullah, na ƙara amsawa. Manna Allah ya shiru, aka ta tafiya. Shi bai ce kala ba. Aka yi nisa, ya ce ya Mu'az bin Jabalin, ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika. Manna Allah kuma ya shiru, ya ce komai ba. Aka ƙara tafiya. Iya koyawa ne na manna Allah. An kira ka an yi shiru, to kaga dole hankalinka duk ya dawo jikinka ai. Sai da aka so uku, sai manzo Allah ce atadri ma haqqullahi alal ibad, shin ka san me haƙƙin Allah kan bayi kuwa? Yace Allah wa rasuluhu alam, Allah da manzon su mafi ya sani. Yace to haqqullahi alal ibad an yahbuduhu wa la yushriku bi shay'a. Haƙƙin Allah kan bayi shine su bauta mai banda shirka. Ko me zai faru da kai shirka gara ka mutu. Shi ke naka ci da tafiya. Can kuma Allah ce ya ba bin Jabal, ya ce labbaika ya Rasulullah sa'adaika, aka shiru kuma. Sai da aka so uku, ya ce atadri ma haqqul ibad ala Allah, ka san me haƙƙin bayi akan Allah kuwa? Ya Rasulullah, Allah da manzon su ne masana, su suka sani. Yace to fa innal haqqa ibad ala Allah in fa'alu dhalik Allah yu'adhibahum. Haƙƙin bayi akan Allah in dai sun bauta mai da tauhidi babu shirka shine kada Allah ya masa azaba. Kada Allah ya masa azaba, ba zai masa azaba ba. Allah kare mu da kariyarsa. Ya abudunani la shirkuna bi shi'a wa man kafara ba'da zalik, wanda ya butulce bayan nan. Kafara na wani ba kafirci ne wanda ka sani ba, dan ai aya da su ake magana, ai da mu me ake magana. Wanda ya butulce wadancan nimomin nan la yastakhlifannahum fil ardi wa la yumakkinanna lahum dinahum. An fahimci karatu? Wanda ya butulce wannan nima din, to fa ulaika humul fasiqun, wadannan su ne fasikai. Allah ya kiyaye mu da kariyarsa. Za mu da haka nan insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu Lahadi mai zuwa da idan Allah za mu zo mu ci gaba. Wannan ce na Allah malam, ina buƙatar addu'a domin ina neman aiki. Ina fatan yan musulmi za su taimaka mani su taya ni addu'a. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. To Allah ya sa mu dace. Shi aiki yanzu dai kaga da kora suke ko? Wanda ke kora mutane aiki kaga ka sa ran kuma zai ɗauke aiki ga bata taso ba. Amma in Allah ya ce da rabonka, rabon kwado bai hawa menene, ko ya hau sama zai menene. Sadaka yana ɗaya bai zamani dai, amma dai kan Allah ya sa dai mu dace. Akwai bawan Allah da ya ce matar shi ta haihu, ya sa mata suna Zainab. Yana fata a sa ta cikin addu'a, Allah ya raya ta kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raya maka baki da kan sunnan manzon Allah. Malam wai gudun fanfalaki gaskiya ne? A ƙarya ne. Gudun fanfalaki ba ƙarya ne. Wai wani gudu ne za a rage amma sun shi gudun fanfalaki, to ƙarya ne, babu shi. Allah ya sauke. Malam yana sa ya man ƙarin bayani akan wankan janaba, abin da yake kawo a yi shi. Abin da ke kawo wankan janaba shine khurujul mani bil lazzatin mu'tadatin ko fi nawmin aw yaqadha. Fitan mani ta yin jin daɗi. Idan kun nama ta galla ma harbi mani ya fito ba wanka, don ba jin daɗi ba ne ba. An gane? Ka bado daga kan ice sai ga mani ba wanka, bil lazzatin mu'tada, sai jin daɗi da aka saba a cikin bacci ne ko a falke. In dai mani ya fito ko a bacci ko a falke, to sai an yi wanka. An fashe nan karatu, sauran karatun kuma kai aure ka zo ka ji. Ka kan to me ya ce?
Wannan wasu abubuwa da zai Shin wankan juma'a, wankan shiga musulunci, wankan haramar aikin hajji, wankan shiga Makka, wankan da in mutum ya wanke mamaci zai yi, wajibi ne ko kuwa?
To. To kun ji shi wannan wanka na da jami ne?
Wanko.
Wanke wanke ko? Sai da wankan juma'a, da wankan shiga musulunci, da wankan ɗaukar irami da aikin hajji, da wankan shiga Makka, da wankan waye kuma?
Idan mutum ya wanke mamaci.
Idan mutum ya wanke mamaci, washin duk wajibi ne? A wankan shiga musulunci shi kadai ke wajibi. An fahimci wannan? Duk sauran sunnoni ne masu ƙarfin gaske. Na ba fahimci wannan. Duk sauran sunnoni ne masu ƙarfin gaske. Na'am.
Yana magana cewa malam, mutum ne limamin su bai yin du'a'ul istifta.
Yawwa.
Zai iya yi, na ce bai yi ne domin da ya kabbara sallah kawai yake fara karatun sallah ba tare da ya dakata ba don yin wannan addu'a.
Ya ce limamin su ne bai du'a istifta, don da ya kabar sallah kai sai kama alhamdulillah. To kai za ka yi, kai da kake mamu, Imamu Shafi'i ya ce ba ruwanka da liman kan du'a istifta, ba ruwanka da shi. An sa shi yayi, an sa ka kai, shin bai baka kai. Ina fata mace wannan. Wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya faɗi rahimahullahu ta'ala. Salaka du'a istifta liman yayi ko bai ba ka kai. Wannan shine zance mafi ƙarfi. Kuma abin da ke cewa an dai bai ba kai ba za ka yi ba. Kamar jalsatu Isra'ila ko akwai masu cewa an dai bai liman bai zo na ba, ba za ka zo na kai, ba za ka zo na ba kai ma. An fahimci wannan? Amma abin da ya fi inganci, du'a istifta ko yayi ko bai ba kai za ka yi. Jalsatu Isra ko bai yi ba kai za ka yi. Ran da zai salatu tasbih ba dole sai yayi ba? Ko ba zai ba? Dole yayi ran da zai salatu tasbih shi limamin. An fahimci wannan karatu? Sadaka yana kablu ko bai yi kai sai za ka yi, ba abin da ya dame ka da shi. Allah ya sa mu dace. Malam, yana son ka taimaka da ƙarin jawo hankalin mata game da kishin rashin hankali wanda ka kai su su kashe mazajensu ko abokan zamansu. Ai in ka ji gangami da labari na Allah, duk matar da ta san addinin Allah kafin a aure ta, ta zo gida ta cigaba da sanin addinin Allah, za ta kashe mijinta dan zai ƙara aure? Na? Gani? Sun ka ce mata ta kashe mijinta, sai ka duba matar ita ya take. Akwai alamar addini? Babu. Ta mata mace wannan. Alhayi alim, mata suna da kishi, kuma ba za ka yi sa kan kishi ba. Illa ka abin da shari'a ke cewa shine ai kishi wanda ya dace da irin na matan manzon Allah. Su ya kishin su yake? Matan manzon Allah kishi ne na yi ƙoƙari a burge manzon Allah. An mace na karatu kowace ta burge manzon Allah shine kishin su su. To amma kishi irin wanda mata ke yi wanda ba tunani a ciki, ta dinga jin haushin menene abokin zamanta ko ma mijin in zai ƙara aure, ta ta bala'i, ta ta masifa. Gaba ki da wannan laysa lahu mahall min al-i'rabi, ko la mahalla lahu min al-i'rabi, wannan ba shi a cikin musulunci. Idan mace za a mata kishiya ta ji ba daɗi, mu ce ta yi laifi ba, dan ai namiji ba maganan mata shi ta mai abokin zama ba. In yi mata shi mata da wani namiji sun gaisa, sai ya ce to waye wancan, ko ba kanan muni ba. Shi da shi aka yadda mace ta wani miji biyu, to da tuntuni ma ne da kashe kashen. To Allah ya san da ya halicci kowa, shi sa shi ba sharanta mai wannan ba. So dan mace ta dan ji zafi in za mata kishiya ko ta dan ta da bore, kana galayin ta halitta ne, amma me ake so? Ihsani. Sai ka lallashe ta, dan laifi zaka yi mata, gaskiya magana kenan. Laifi zaka yi mata, ko ka yadda ko ka yadda aka wannan karatu yake arma.
Na'am.
Laifi zaka yi mata, domin ita da ita kadai kake kallo, ita kadai kake gani, yanzu ba za ka je ka ɗauko ta ka ta kallanta, saboda kaga akwai laifi. To inda maza na da seti, ai ba abin ka biya mata kuma ai bala'i ba ne ba, sai ka lallashe ta, ka ba ta haƙuri. Kuma na sha gaya muku tun ranar gini tun ranar zane, ko da ba ka da niyya auren mace fiye da guda ɗaya, tun auren fari ka gaya mata cewa za ka yi mata kishiya, ko da baka da niyya ka faɗi, domin lamurra na hannun Allah. Ni da talauci yasa baka da niyya yanzu, kilan kullum suka zo za ka yi niyya. So ta san da sani, duk matar da za ka aura ka gaya mata cewa to insha Allah fa ba ke ce ta ƙarshe ba. Yawwa, in ta yadda a yi, a yi, bata yadda ba dole ne ku ke wahala da kanku fi sabilillah.
Ba wani babban lulluɓa ciki. To zan aure ki gece ta biyu, amma bai zinin Allah ta'ala akwai sauran guda biyu za su biyo bayan ki. Shikenan. Ran da aka tashi za a karo sauran guda biyun, ko da ta dan tada hankali suke mata tuni, ce ta tuna karatun baya. Dama na faɗi kuma da a yi haƙuri, kuma ke kin kasa fahimta ne. Yanzu dan Allah ko ta yarinya a duniyan nan da za ta zo gidan nan ta ce za ta taka kina kallo, ina man ba ni na. Abu sai an sai rigima. An sai to wani ba na man ba ni na ba ta ce wata zo ta taka ki. Abu zai yiwu ba. Ki ma kwanta da hankalinki. Sai ki bata natsuwa, ka kwanta mata da hankali, ki mata insani, shikenan alhamdulillah. Sai a saba dinga dan ya gyara wasa, abubuwa su koma normal. Amma matan da ke tada hankalin su haka nan kawai ta tada bala'i, su wata sai kamar za ta zotu. Da ta je gidan suna, kuma ji labari kuwa? Ai mutumin ne. Wata yarinya, wata yar figagga figagga kana. To fige ta mana.
Wanda ya ban labarin shi, duk wanda ta zo za ta saba ma wannan mata.
Na'am.
Za ta abin nan, sai da ya saki guda takwas.
Subhanallah. To shi ma guda da iri.
Wanda za ta matsa mata.
Eh, a shi kuma bai kamata dinga wannan suke haka nan ba. Eh, wai kaji shi kuma nan tsabagen iya jin daɗin zama. Mata ce ta farko in yayi aure za a dan tada mata hankali haka nan sai sake ta, ita wadda aka yi auro din har sai da sai guda takwas. Kaga shi abin ya yawa ai. Ai ba saki ake yi ba, taka mata birki za ka yi. Kullum idan ka auro mace, an fice na karatu tana amarya, to kullum gani take fa daga Nana Hauwa uzaita. Haka take gani, haka za ta zo da wani zafin kai tana da, to kai ne za ka taka mata birki cewa ba ki ji bibi kwantar. Ai ba haka na ai. Ai ko ba komai kin ga ta girme ki da shekaru. Ko ba haka na manewa. Ko ba komai ai manzo Allah ce ka girmama na gaba da kai. Ai tar yaki zuwa nan wurin. To sai mata saiti. Amma in kai kana ta bi mata sha ci ubanta. To ba ita za a ci ubanta, kai za a ci, kai ne za a ci. Kai ne za ka zo sallah za ka yi raka takwas, ba ka san ka yi raka takwas ba. Allah ya gawata wannan zulmin mu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shiryar da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon guje mata. Wanda ba su da lahiya Allah ba su lahiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.